Sunana Ibrahim Abdullahi Tsedi. Dangane da ƙarin bayani a game da wannan oda da muka samu a kotu shine mun je neman taimakon kotu ne da ta dakatar da nema da ake yi wa ita Mansura Isa ko kuma duk wani nau'i na cizgunawa akan abin da ya shafi wannan magana har sai an zo gaban kotun ta saurari ƙarar sosai. Kamar yadda ka sani, a baya akwai bayanai da suka gabata wanda ita Mansura Isa ta yi akan wani ayyuka na baɗala da ta hanga ana yi, saboda haka ta ja hankalin gwamnati da hukumomin da ya dace akan a bincika don ɗaukan matakai. To bayan bincikawan ne kuma sai aka ce abun nan bai tabbata ba, kuma aka nemi lallai ta dawo ta lashe amanta ko kuma ta janye wannan magana da ta faɗa. To ita kuma sai take ganin yin hakan zai janyo nan gaba in wani ma ya ga ana wani abu da bai dace ba ya ji tsoron faɗa. To kuma tunda ba ƙirƙira abin ta ba, take ganin ita tana tsaye akan gaskiyarta. Wannan ya sa ta garzaya kotu don neman kotu ta dakatar da duk wani nau'i na kamu ko cizgunawa a kanta har zuwa a saurari ƙara. Wannan ƙara a halin yanzu an ɗaga ta zuwa ranar 15 ga wata don sauraron shari'a.